Doctor ya lura a tsorace take, amma ya barta ta ci gaba da yi saboda a haka ne zai samo kanta ta goge sunan shi a sahun iyaye. Tana kan yi mishi bacci ya awon gaba da su. Ko da gari ya waye suna idar da sallah, doctor ya dube ta ya ce a shagwaɓe, "Please Amani, ki bani, ina son ƙara haƙa." Ta ɗauka abinci yake so ya ci, haka ne yasa ta ce, "Me zan dafa maka?" Ta yi tambaya kanta a ƙasa. Doctor ba tare da kunya ba ko nauyi ba ya matso kusa da ita, ya zura hannun shi cikin rigarta. Ba ta yi aune ba sai jin hannun shi ta yi cikin ɗinta. Da sauri ta ɗago tana kallon shi bayan ta ɗan saki sautin game da lumshe ido. "Wannan nake son ki bani in ci, zan samu?" Ya tambaya yana ɗan mula mata. Amma na ciza leɓɓanta take son bata san sanda ta gaɗa wa Abba nata kai ba. "Good girl." A hankali ya cire mata riga game da zame mata ɗin gidan daɗinta, in banda ruwan ni'ima ba abin da take zubarwa. Yana mata wani shu'umin kallo kamar zai lashe ta. Jallabiyarsa ya cire da gajeren wandon shi, sai ga Hajiya Babba shi ɗirkekiya a waje a tsaye sai wani nisa take. Bakin shi ya haɗe da nata ya shiga kissing ɗinta, yayin da can ƙasa kuma Amani sai zabura take. Tsabar daɗi ta maƙale shi tana karɓar saƙon nashi. Sun jima a haka kamin ya dakata. Jin ya dakata ne yasa ta buɗe lumsassun idanunta tana kallon shi. Ci gaba yake da mata. Sai da Hajiya Babba shi a baki dan daɗin Amani. Ya dube ta cikin wata sheɗaniyar murya da ko ba komi in mace ta saurare ta da musulmar zuciya sai ta jiƙe. A hankali ya ce mata, "In suka miki?" Kai ta gaɗa mishi ba tare da ta san lokacin da ta yi hakan ba. A hankali ya tura mata ita duka ya shiga haƙarta da dukkan ƙarfin shi. Jikinta ya fara karkarwa tana ƙaƙƙafa idanu. Ganin haka yasa har shi ma ya samu ya ƙanƙame ta. Zamewa yayi ya kwantar da kanshi akan gidan daɗinta yana mai da numfashi. Sun jima suna mai da numfashi kamin Amani ta ji doctor yana san mata gidan daɗin. Da sauri ta kai hannunta ta tura masa kai. Ɗagowa ya dubi Amani yana dariya. "Yau baby na ta kawo. Wow, irin wannan shi haka shi nake so ki sake yi min." Da gudu ta sauka a kujerar ta faɗa toilet tana murmushi da ke nuna ya bata kunya. Miƙewa ya shi ma ya cin mata a bayi. Ta kunna shawa. Shiga ya shi ma ya janyo ta, jikinsu suna facing juna. Hannunsa ya ɗaura kan mazaunanta yayin da ita kuma ta ɗaura nata akan wuyan shi. Ruwa na sauka a jikin shi. Duk lokacin da suka haɗa ido sai dai Amana ta yi murmushi ta yi ƙasa da idanunta har suka gama suka fito. Ranar komi tare suka dinga yi, har girki yana manne da ita yana taya ta. Rabi aiki rabi soyayya. Suna zaune a falo, Amana na kan cinyar shi aka matsa ƙararrawar neman izinin shigowa. Sauke ta ya nufi bakin ƙofa ya buɗe. Mai gadin sa ne. "Lafiya kuwa Musa?" cewar doctor. Ɗan rusuna ya ce, "Saƙo ne aka kawo daga Sharia Court," cewar mai gadin. Hannu doctor ya sa ya amshi takardar da Musa ke bashi ya sallame shi, shi kuma ya koma ciki. Kusa da Amani ya zauna yana duba takardar. Murmushi ya bayan ya gama karanta ya dubi Amani da ta yi kasaƙai tana jiran ya gama. "To baby, sai ki shirya zuwa kotu. Nafisa ta kai makara akan ɗanmu, wai nata ne a bata kayanta," cewar doctor yana miƙewa ya nufi hanyar ɗakin shi. Da gudu Amani ta sha gaban shi tana faɗin, "Wallahi ba zan bata ɗana ba Abba, ni na haife shi, ni ba zan je kotu ba," ta faɗi cikin damuwa. Hannu ya sa ya sure ta ya ce, "To tun da rigima ce akan Adil, mu je ciki mana mu ci gaba da noma ko Allah zai sa mu samo Adalla," cewar doctor yana dariya. Jin abin da ya ce ne sa ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta, amma bai ba ta damar haka ba sai da ya dangana su da ɗaki. To zama a tsakanin Amani da Abbanta akwai fahimta yanzu, kuma ta rage jin kunyar shi kamar yadda ya fata. Kullum suna manne da juna, yana ƙara cusa mata sansa a zuciyarta. "Abba, ka kai ni gidan Anti Zara mana please," cewar Amani wata safiya suna zaune bayan sun gama breakfast. "Kar ki je ki sa ta aiki, dan last week gidan muka ci abincin rana. Na ga tsohon ciki ne da ita, ki bari in ta haihu sai in kai ki," cewar doctor yana wasa da gashin kanta. "Allah sarki Anti Zara, Allah ya sauke ta lafiya. In ta haihu ma je mata," cewar Amana tana murmushi. "Amin, in kuma lokacin ya zo daidai kina laulayi kuma to shi kenan," cewar doctor yana murmushi. Shiru tai bata ce komai ba. Can ta numfasa ta ce, "Abba, kullum in na ga yadda muke rayuwa sai na ga kamar wasa ne ba ni da HIV, saboda lafiya ta ƙalau kullum. Ga ka har yanzu kai baka ɗauka ba," ta faɗi tana kallon shi. Murmushi ya ce, "Ni ma kwanaki nake ta wannan tunanin, haka yasa na yi bincike akan jini na da na Adil a asibiti ne na gano muna da jini mai kyau da ƙarfin gaske da HIV ba zai iya zama a jininmu ba. Ko da mun ɗauka ba za ta wuce one week ba za ta fice, saboda garkuwar jikinmu mai ƙarfi ce. Kuma in za ki haihu 'ya'yan jini na za su ɗauka saboda ya fi naki ƙarfi. Kuma ke ma jikinki a jini kawai yake amma ba symptoms na zahiri.
Wanda haka wata basira ce da take alama ke ma kin kusa rabuwa da ciwon gaba ɗaya. Tunda Allah bai saukar da ciwon ba sai da ya fara saukar da maganinsa, cewar doctor. Sosai jin daɗi ya bayyana a fuskarta jin abin da doctor ya ce. Sun jima yana mata bayanin yadda ciwon yake da kuma ci gaban da aka samu. Amma na sannu a hankali take karantar mijin nata, inda take gane me yafi so a rayuwarsa da kuma abin da baya so. Ta fahimce shi mutum ne mai sauƙin kai sosai kuma ma'abocin son barkwanci. Shi sa ko da yaushe bai da aiki sai sa ta nishaɗi. Yana son ta, yana ƙaunarta, kuma yana nuna mata haka a aikinsa. Doctor hariji ne sosai wanda cikin sauƙi ya goga wa Amani akan fannin, shi yasa ko sau nawa zai hauta ba ta hana shi ko ta yi masa complain. Haka ya bata wani matsayi na musamman a gurinsa. Game da shari'arsa da Nafisa kuwa, lauya doctor ya ɗauko ya kawo shi har gida, suka yi masa bayani shi da Amani abin da ya faru. An fara zaman kotu, inda tun a zama na farko lauyan Nafisa ya nemi a ɗaga shari'a domin ba su damar kawo cikakken hujjoji da ke nuna Adil ɗan Nafisan ne. Alƙali ya ba su damar haka, sai dai kotu ce mai adalci. Duk da sukar da lauyan su doctor ya shigar game da ba su dama, amma haka dai kotu ta ba su. Bayan sun fito daga cikin kotun ne lauyan Nafisa ya dube ce ina ga fa shari'ar nan za ta ba mu wahala wallahi. Duba da cewa ɗan cikin ta ya rayu kuma ita ta haife shi. Barista, ni ma na san haka, kawai dai ina so ne su zauna cikin ɗarɗar. Zan ƙwace a bani a duba da cewa sun munafunce ni kan batun aurensu tun ina matarsa ni ma, cewar Nafisa. To in dai haka ne kuwa, abu mafi a'ala shine ki nemi ya mai da ke ɗakin shi, shine in ya so kina gidan zaki samu kusanci da yaron, cewar barista. Ni na ga duk ka karaya akan case ɗin nan, barista, cewar Nafisa. Dole na karayar mana, saboda ni ban taɓa irin ta ba. And then ba mu da wata makama mai tushe a wannan shari'ar, ya ba ta amsa yana kallon ta. Anyway, to ka samu natsuwa, ni an jima zan je office na same shi mu yi magana. In komi ya yi normal sai mu janye ƙarar tamu, cewar Nafisa. Da na so haka gaskiya, don ni wallahi sai yanzu ma na fahimci kuskure na na amsar case ɗin nan, duba da cewa abokan kasuwanci na dariya za su yi min in na faɗi, cewar barista ran shi a ɓace. Zan wuce, za mu yi waya, duk yanda ake za ka ji, cewar Nafisa ta shige motar ta ja ta bar shi a gurin. Abba, wai mai lauyan ya ce? Na ga kayi saurin gama wayar, cewar Amani tana wasa da gemunsa. Cewa ya in ta haƙar Amani har sai ta sake haifan min mai kama da ita, cewar doctor yana dariya. Dariya ita ma ta yi, ta shige jikin shi tana ɓoye fuskarsa. Ta ce ba sai a yi ta haƙan nawa ba in gani in ni abinci ce, ta faɗi a shagwaɓe tana dariya. What? Amma ni na ce ta yi baki haka? A lallai ina baza wuta a gado tunda har Amani ta fara responding ma maganganuna, cewar doctor yana ƙoƙarin buɗe fuskarta da ta ɓoye tana dariya. Ganin ba zai ƙyale ta ba ne yasa ta ɗago fuskarta tana dariya ta ce to na fito da ita, ka kalle ni. Rungume ta yana dariya, ita ma tana taya shi. Ba ta labarin abin da lauya ya faɗa masa yayi, wanda duka abubuwan da suka faru a kotu ne. Fatan nasara ta yi musu, ta miƙe ta wuce kicin don samo musu abin da za su ci. Abban Amani, gurinka na zo please, cewar Nafisa lokacin da ta je ofis ɗin doctor. Nafisa, ai ba mu da sauran magana tsakaninmu sai dai tsakanin lauyoyinmu. Don haka please ki fice min a ofis, cewar doctor ba tare da ya kalle ta ba. Kuka ta saka masa ta zube kan gwiwoyinta tana faɗin wallahi zuga ni aka in kai ƙara, amma kai ma ai ka san ba halina ba ne haka, don Allah ka yafe min, cewar Nafisa cikin kuka. Tabbas ni ma in a da ne aka ce min Nafisa za ta yi min haka zan ce ƙarya ne, amma kuma a yanzu tunda har kika yi min ɗin ba zan yi mamaki ba, tunda 'yar adam ce ki, komai zai iya faruwa a rayuwarmu. Ni ban riƙe ki ba dama ai, ɗa ne dai na ce ba zan baki ba, ba naki ba ne, kuma na shirya mu je kotun duniya akan haka, cewar doctor yana kallon ta. Ni wallahi ba ma akan shari'a na zo gunka ba abban Amani, cewar Nafisa muryar tana rawa. Angon Amani please, not abbanta, dan ban haife ta ba, matata ce, cewar doctor ba tare da damuwar komai ba. Ɗago idanu ta ta dube shi, bakinta na rawa, idanunta na ci gaba da zubar da ƙwalla, ta ce angon Amani, yauwa yanzu kike son in saurare ki. Ehem, ina jin ki, cewar doctor ya tattaro hankalinsa duka gurinta. Ka taimake ni ka maida ni ɗakina, cewar Nafisa bakinta na harɗewa. Nafisa, lokacin yin haka a tsakaninmu ya wuce, don haka ba zai samu ba, ki yi haƙuri, ciwon doctor a tausashe. Wallahi zan iya zama da Amani mazaunin matarka, ba zan cutar da ita ba. Don Allah kar ka ce a'a, cewar Nafisa cikin kuka. Ko da can ma ai baki taɓa cutar da ita ba, don haka yanzu ma na san ba za ki yi haka ba. Nafisa, na baki wannan yardar.
Kawai dai akwai lalurar da ta sa ba zan iya mai da ke ɗaki na ba, cewar doctor yana kallon ta. Komi girman lalurar ka, wallahi zan iya zama cikin ta, cewar Nafisa. Ko da girmanta ya kai in ce miki ina ɗauke da cutar HIV, cewar doctor yana kallon ta. Murmushi ta yi na asali da hawayenta ba su tsaya ba, ta ce, na fahimci baka son komar da ni ɗaki na kawai, kuma zuwa yanzu gwara in haƙura da haka, tunda haka ya sa kana gayyato kanka wata masifa duk a ƙoƙarinka na gujewa aurena. Ba haka ba ne, gaskiya nake faɗa miki, cewar doctor. Ina maka fatan alkhairi. Zan sa lauya na ya janye case ɗinmu a kotu. Tana kaiwa nan ta juya da sauri ta bar ofis ɗin tana kuka. Ya ji ba daɗi don tabbas ya san ya so Nafisa, kuma ya san ita ma ta so shi, wanda ba don lalurar Amani ba da ba abin da zai hana bai dawo da ita ba. Amma haka Allah ya tsara, dole sai haƙuri. Ko bayan barinta ofis ɗin, kasa yin komi sai kwanciya da yi don ta bashi tausayi ganin.